Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, babu wanda zai zanna ya dinka yin wannan tasbihin duk cikin kuncin da kake ciki, duk cikin bala'in da kake ciki, kai ko rashin lafiya ne, ko rashin lafiya ne, in dai wannan rashin lafiyar naka ba na mutuwa ba ne, daga ranar da ka yi addu'an za ka fara samun lafiya. Daga ranar duk wanda mutumin da ya riƙe maka bashi ya hana ka bashinka, daga ranar da ka yi suburbuɗa addu'an zai fara biyan ka kuɗinka, zai ji bashi da kwanciyar hankali sai ya biya ka kuɗin nan. Idan promotion kake so a wajen aiki, riƙe wannan addu'ar. Idan kuɗi kake so, ka riƙe wannan addu'ar. Idan kana ganin wasu sun shirya maka wani kaidi ne, ka shiga uku, kana ganin ka lalace, wallahi kai wannan addu'ar. Wannan addu'ar ita ce ka zanna ka dinka tasbihin kana cewa: amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Kun haddace ai. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Kana zuwa a ilahum ma Allah, in kuɗi ne suka ce ya Allah ba ni kuɗi masu albarka, kuma za ka faɗe shi da yaƙini ne kuma da kowane yare. Idan wasu ne suka sa ka a gaba, kana gama ka ce ya Allah, wani da wani sun sa ni a gaba, ya Allah ka min maganin su. An gama. Ya Allah, an jima ana ɓoye min fayil ɗina a wajen aiki kaza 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 kaza. Kana yi su burbuɗa ka harba shi ka gani. Mun ajiye addu'a ba mu son yi. An gane ko? Yawwa.